Da ake ciki. Kusan shugaba sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani aya tana gaya mana ko yawa dukkanmu da muke nan, ma indakum yanfadu ne wa ma inda Allahi baqi. Duk abun hannunmu ƙararre ne, ko da mun ga yawan shi yayi ne, amma na Allah kuma baƙi ne, ba zai ƙare ba, wanzaje ne a koyaushe. Allah shi ya yi mu, shi ya halicce mu, shi ya ba mu ni'imomi wadda da yawa kullum ana faɗa cewa kan mu zo duniya ma Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ya san muna son hannu kafin mu zo duniya, ya ba mu. Yana son muna son baki kan mu zo, ya ba mu. Muna son hanci kafin mu zo, ya ba mu. Muna son ido kafin mu zo, ya ba mu. Muna son kafa kafin mu zo, ya ba mu. Muna son farji kafin mu zo, ya ba mu. Duk abin da muke so kan ka zo Allah ya baka. Kuma tun kana ciki an kadarta ma bai kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'idin. Dan haka duk abin da ya kamata Allah ya mana, ya mana. Duk abin da yake zuwa daga Allah direct har yau ba a taɓa yanke mana shi ko a ɗauke subsidy a kansa ba. Ba a ɗau subsidy yawun mu muka nemi yawo a bakin mu muka rasa ba. Ba a cire mana subsidy a numfashi ya fi ƙarfin mu ko kuma wane yana da shi ko wane baya da shi ba. Ba a cire mana subsidy a ido ya zama ganin ka sai dai in an karɓi idan naka dan isa, to amma ba a cire subsidy ido ba. Ba a cire mana subsidy ƙwaƙwalwa ba. Ba a cire mana subsidy ƙirji da lafiyar zuciya da duk abin da aka zuba mana na imani ba. Ba a cire mana subsidy numfashi aka riƙe abinci ya ƙi tafiya ko aka riƙe wani abu ko aka riƙe kashi ya ƙi fita ba. Ba a cire mana subsidy a al'auran mu ba. Duk wanda yake da lafiya an riƙe shi an bashi, mun an cire subsidy ma'ana yana kan kowa. To kai kuma sai in ina ya rakace rubutunka ne haka. Ba a cire subsidy a kafafuwan mu mu lafiyayyu ba. An bar mu cikin yadda muke so muke, kuma kullum al'amarin na tafiya. In za a yi abu da kai ma ka ce in sha Allahu, kafin ka ma sha Allahu tana kanka. So to don haka ƴan uwa, mu kuma mu kula wa Allah bayin shi, mu kula wa Allah da bayin shi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin mutane kuma Allah ya tausaya muku. Ku ji tausayin na ƙasa wadda suke sama za su tausaya muku. Khairukum man yanfa'un nas. Khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alheri daga cikin ku shine mai amfanan mutane. Mafi alherin mutane shine wanda yake amfanar da su. Almuslimu man salima almuslimina min lisani wa yadihi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi magana ayoyin Qur'ani, at-ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ismi wal udwan. Ayoyin taimako suna da yawa. So don haka hadisan taimako suna da yawa. Kowa yana da ikon da zai taimaka iya gwargwadon mukaminsa. Wanda Allah ya bashi ɗanye yana da kwano uku, zai iya ba da rabin kwano wa makwabcinsa ko wa ɗan uwansa. Wadda Allah bai bashi ɗanye a ajiye ba, kullum sai ya nemo ya dafa, in ya dafa zai iya ɗauka ya bayar. Wadda yake da kuɗi zai iya, mai 200 zai iya kyautar da ko naira 20 ce a ciki. Mai 50 zai iya ba da ko naira 10 ne. Mai 1000 zai iya ba da ko naira 100 ne. Kowa ya yi ƙoƙari ya taimaka wani iya gwargwadon muƙamin da yake ciki, shi ma Allah zai taimaka masa. Wannan yanayi da ake ciki ya fi ƙarfin azura halitta ido. Yawwa, wani kana ganin shi ne, akwai wanda za su iya cewa a taimaka musu, akwai wanda kuma ba za su iya cewa a taimaka musu ba. Kuma hasali sun ma fi wanda za su iya cewa a taimaka musu buƙatar taimako. Wani kana ganin shi ne yana rayuwa, in ya zo ya gaya maka wani abu wallahi sai ka yi kuka. Kuma shi kullum ina faɗa cewa babu tana nan a bayyane, haram akwai ma tana nan a bayyane. Yawwa, mai babu ana gane shi, ba a riga ba ne abun. Yawwa, ita riga kuru ne, za a iya daɗewa ana tara a saya a ɗinka a sa. Yawwa, kowa ya ƙoƙari, manu da kuke mana surutu ne. Kowa ya ƙoƙari a halin da yake ciki ya taimaka wa mutane. In malami ne kai, kai wa mutane addu'a, kai ta addu'a Allah ya kawo mutane sauƙi. In attajiri ne kai, ka ɗau kuɗi ka taimaka mutane, ko ka ɗau abinci ka taimaka wa mutane. In wani mai iko ne kai, kai ba da wani umarnin da mutane al'umman manzon Allah za su samu sauƙi. In wani attajiri ne kai, ɗan kasuwa ko wani hamshaki, ka isar da taimako a cikin al'amuran mutane, amma kar a jeran da Ubangiji zai tsaya yana Mutane akan abubuwan da suke bayansa. Akwai al'umman da Allah ya halakar da su, ya musu azaba mai ƙarfi saboda sun bar mutum da ya kwana da yunwa. Allah ya ce to su zaɓa ko yunwa ko mecece ɗayar, suka ce to sun zaɓi yunwa. Ko menene ɗan? Ko yaƙi, ko yaƙi ko yunwa, suka ce sun zaɓi yunwa. Suka tara abinci da yawa da ke yunwa daga Allah ce shi kenan, su ci su ci su ci babu shi, a ci a ci a ci babu. Suka cinye abincin garin duka gaba ɗaya, yanki nahiyar Allah ya ɗauke rayuwarsu gaba ɗaya saboda mutum ɗaya. Wallahi bayan Allah suna shan wahala, mutane suna rayuwa da yunwa, kuma kowa ya ƙoƙari ya taimaki na kusa da shi. Yawwa, a cikin wannan akwai wanda da yawa, ni duk wanda bai san wanda zai taimaka ba ya zo ya tambaye ni. Ni in na ga mutum wallahi na san yana buƙatar taimako, na sani. Yawwa, don haka kuma a ƙarshe mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai sai da faɗi mata Zahra, wanda sai da khairun nisa'il alamina, da mijinta Imamu Aliyu, wanda shine halifan Annabi bit alal itlaqi duka a sake kawai shine halifan manzon Allah, wanda ya halifanci Annabi a zahiri, ya halifanci Annabi a baɗini, kuma shine babu madinatul ilmi. Halifa na farko Abubakar, sai Sayyidi kuma sai Sayyidi Usmana, shi kuma Sayyidina Ali halifan Annabi ne, kwamandan Annabi ne, baban 'ya'yan Annabi ne, mijin 'yar manzon Allah ne, sakataren ilimin manzon Allah ne, birnin ilimi Annabi ne, ƙofar ilimi Ali ne. Duk wannan abubuwa da ya tare din, in dai shi zai haka, in wanda suka zama sai da shababu aljannati, sai di Hassan da Husaini suna gida, za su yi azumi, su bayar da abin da suke da shi, su sake azumi, su ba da abin da suke da shi, su yi azumin saboda misali kwana 3 ba ci ba sha, sai sun samu mai buƙata ya zo su ɗauka su bashi. To sai ya faɗi malala take nema, babanta Annabi Muhammadu ne ba, sai dai alida lada yake nema, ƙofar ilimin manzon Allah ne ba. Imam Hassan da Hussein lada suke nema. Malam su kawai wannan sun yi ne aiki dan a koya. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ko wa yud'imuna da'ama ala hubbihi miskinan yazo suka bashi, wa yatiman suka zo suka bashi, wa asira suka zo suka bashi. Kuma inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To haka ya kamata mu zama, kai abu dan Allah, yawa kai abu dan Allah, na kusa da kai ka taimaka musu, wanda yake da hali ya taimaki wanda bai da shi. Yawwa, kar ka rena abin da zaka bayar, kar ka rinka rena abin da zaka bayar. Ko 50 kake da shi, ɗauka ka bashi wani baka san halin da yake ciki ba. Wani za ka gan shi ma wataƙila mashin ne da shi, wallahi baka san ma yake zuba ma yi ba. Wani za ka gan shi riga ce da shi, baka ma san ya yake cin abinci ba. Wani bai da mashin din, bai da abincin, bai da rigan ma mai kyau din. Da haka mu rinka ko kyautar da riguna mu rinka yi a junanmu. Yau ko wani abu mu rinka yi a junanmu. Kuma mu duba al'umman manzon Allah da suke gefen mu. In magidanci ne kai gidanka makwabta 40 kake da makwabta, haka 40, haka 40, haka 40, haka 40. Wasu malaman ku sun ce haka 10, haka 10, haka 10, haka 10, 40. A ce mutum 40 ɗin nan dukkan su za a tambaye ka kansu. Wanda Jibril ya ce wa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana maganan gado, yana shugaba ya ce na ɗauka ma Jibril ya ce min makwabci zai gaji makwabcinsa saboda abar maka makwabci. To mu fa kar a manta makwabta ma suna da haƙƙi, bar dai mu fa ƴan uwa ne fin uwa ɗaya uba ɗaya, sunan mu fa ahalullahi, mu ƴan uwa ne fillahi ilallahi, mu ƴan uwa ne na Allah. Don haka hakunan mu yana kan junan mu, kowa ya taimaki ɗan uwansa da abin da zai iya. Wanda zai iya taimaka mana da addu'a ya taimaka mana, wanda zai iya taimakon mu da kuɗi ya taimaka mana, wanda zai taimakon mu da abinci, ba taimako na ba fa nake cewa, taimakon mu. Yawwa, wanda duka a cikin mu kowa ya duba yanayin da yake, kowa ya ƙoƙari ya taimaki dan uwansa akan abin da zai iya. Wannan yanayi da muke ciki muna kawo kafa da shugaba, Allah ya ɗauke mana, Allah ya taimaka mana. Kuma duk halin da kake ciki ka tuna cewa in kai kana fita, in kana da shugaba ka kalle shi, shi yana fita, in kana da baba ka kalle shi, shi yana fita. To kai da kake fita ma wani irin yanayi kake ciki, bare kuma wanda baya fita. In kuma kana zaune kuma wani larura ya same ka, ko aka gama baka da lafiya ko wani abu na larura na mutane, kuma kai mai addu'a ne, sai ka duba wani dan uwanka ko wani shugaban ko wani malamin ka, shi kuma da baya fita, to wani shi kuma da ke fita, kai ma da ba san gaba ba ko kai ma yanayi ya same ka yaushe. Da haka mu rinƙa yi wa junanmu addu'a, mu rinƙa taimakon junanmu da addu'a, sallolin mu, wazifan mu, lazumomin mu, rinƙa yi wa junanmu addu'a.
Wannan yanayi da muke ciki, Allah ya dubi ruhin Annabi, Allah ya dubi zuciyar Annabi, Allah ya ɗauke mana shi cikin min haisu la yahtasib, Allah ya ɗauke mana cikin gaggawa dan albarkan manzon Allah. Allah ya ruguzo da tsadan man fetur ɗin nan, Allah ya ruguzo da tsadan abinci, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah saka iya mu da alheri da shugunan mu shi, Allah ya ƙara masa karama, Khalifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara shi Tijani karama, Allah ya ƙara shi karama, Allah ya ƙara shi wasila da fadila. Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.